Sarari ƙure gudun mai doki mai gidana, a cikin halara kai ne silar duka samun intuwana. Mai farin saje da siffar shiga ta kamala malamina, ya sharu uba kai ne silar duka samun intuwana. Tun a farko ni kai nake ta misali sansanina, ya ilahi kai ne kake ban himman baitukana. Kai kai mai ji, kai mai gani da makawa ubangijina, kada ni basira baituka zan yi wa ubangidana. Na gode Allah da kai na faira rabbi jalla, isalati kun Mustapha mai kyawun kyau da haske. Mazu mazu shine silar duka samun intuwana, sasabu har alihi baka sanya sansanina. Ya muradi maula ya Shehu Tijani ubangidana, baya gumba barhama kai ne gausu zamanina. Mu da san ka muradi za a gamma a bar mu dare da rana. Kaji in garma mai kyan hali da ɗabi'a sansanina, kaji majazubi a san shugaba aka san ka malamina. Ya na barhama kau narka ne faruhi mai gidana, kaji mayi cikin Shehu Barhama gausu zamanina. Shi dan zaki ai dole zai zama zaki wata rana. Ya sharifi da san shehu ne kabuwa ya tun a baya. Ni sharu uba ƙaunar ka ne fa turbar darasina, rigis gamji samun kiresi karwa sansanina. Kaji jan zaki uban Amina tu fadila ta kamana. Ni fa kai na sani kai ne silar duka samun intuwana. Ni fa kai na gani cikin Shehu Ahmadu Yarwa malamina. Ɗalibi ne kai sharifi jinin mabaruka sha'anina. To sahihi ne sharifi uban Barhama sansanina. Masu Allah masu manzan Allah ubangida.